Maganan babu fa abun zagi a jikin shi a Wazirin Giade, babu abun zagi, yana da kyakkyawan mu'amala da mutane. Kuma ma kaddara ce maka PhD ma na boge ne, PhD ba na ƙarya ne. Wani takarda ne ita constitution ta bada dama ma ɗan ƙasa ya nemi mulki da shi, matakin gwamnati ko matakin sanata ko matakin reps ko matakin shugaban ƙasa? A sunana Comrade Muhammad Tike Mai Riga Bauchi, Chairman Yakubu PSG Vanguard, mai take da Shatima Boys. A makasudin zuwa na wannan gidan TV naku shine warware tsakanin zare da abawa kan propaganda da yake yawo akan shi ɗan takara namu da kuma ubangidansa, wato ƙauren daular Usmaniya, kan cewa wai shi Sanata Bala Abdulkadir yana supporting ko kuma na yin aiki a ƙarƙashin ƙasa ma shi ɗan takarar gwamnan a Abdullahi Abubakar MA, wanda labarin ba haka bane, propaganda ne kai tsaye. In ka duba yanayin yadda abubuwan suke tafiya kai tsaye, wannan wani ƙarya ne ma wanda hankali ba zai kama shi ba. Dalili na farko shine ka duba da yadda daga farkon tashi shi Sanata Bala Abdulkadir Ƙauran Bauchi yadda ya canja siyasar Bauchi, ya canja salon tsofi su yi mulki, wanda da wanda yanzu yake matakin neman gwamna a masu irin shekarunsa da shi kansa a da a gwamnatin baya da aka yi su ba su wuce matakin neman ɗan majalisar jiha ba. To yanzu in ka duba daga zallan matasa ne a cikin gwamnatin, kuma wanda shine burin shi mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad. Sannan kuma ci gaba da wannan manufa nashin shine silan kawo shi ɗan takara namu na jam'iyyar APM mai alamar rogo a matakin gwamna. So idan ka duba, babu abun da babu ta yadda abun zai haɗu da mai son ci gaban jihar Bauchi da kuma mai son kashe Bauchi. Dan kai tsaye mai son kashe Bauchi ne, dan abun ya faru a baya, mun gani an yi shekara 4, mun ga menene aka yi a Bauchi. Sannan kuma ka ce wai shi Baba Ƙaura shi zai bi bayan shi wannan tsohon gwamnan jihar Bauchi, hankali bai zai kama wannan labarin. Eh, akwai dalili. Ka san wani lokaci sai an rasa abun zagi ko aibi a jikinka ake kamo wasu abubuwa wanda ba su da muhimmanci. Duk mutumin da ya zo ya ce maka baka iya sallah ba, ya yarda da alolanka ne. Matukar in da a ce baka iya alolan ba, da alolan da ya fara zaga. So in ka ga mutum ya zagi sallanka, to ya yarda da alolanka. To kai tsaye shine ana ta kawo korafi, a kawo wannan ce babu fiyajin sa, ƙarya ne, a ce a shekarunsa yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza. Rashin abun zagi ne. Inda akwai abun kamawa da shi za a kama. So wannan shi asalin dalilin zagin su shine an nemi abun zagi a jikin shi Honorable Yakubu Adamu an rasa. Shine ake kamo shekaru ake dangantawa. Kamar yadda kai tambaya kuma kai magana cewa shi a tsohon gwamna jihar Bauchi Ahmad Mu'azu ya yi mulkin Bauchi da ƙananan shekaru, tabbas haka ne, tunda akan idon mu aka yi kuma mun ga abin da aka yi. Amma a lokacin ba a zagi shekarunsa ba, duk da lokacin da ya takaran da tsoho ne ya takaran, ba jiya ne, duk wanda ya rayu a lokacin ya sani. To amma lokacin ba a zagin shekarunsa, ba a ce yaro ne, sai dai a nemi wani abu daban a danganta shi da shi. To kuma alhamdulillahi Yakubu ya samu soyuwar mutanen Bauchi, baya da matsala da talakawan jihar Bauchi, baya da matsala da masarautar jihar Bauchi, baya da matsala da manyan jihar Bauchi. Iyakaci dai wannan tsirarun mutanen ne yan adawa da suke kiran irin wayannan abubuwan. Mu kuma kamar su ne gishirin tafiyar mu, dan da su ne muke gane ina ne ya kamata mu gyara. Mataimakinsa Honorable Mahmud Baba Maji ne, makaman dokan Bauchi. To ai shi ne kamar magana da na gaya maka, rashin abun kamawa sai a dinga kamo abu marasa muhimmanci. Duk wanda ya san Honorable Yakubu Adamu, shi ba ɗan Bauchi ba ne, ɗan Giyaɗe ne. Kuma ya bayyana. Duk yanzu kai kana wani gari ka zo ka rayu a cikin gunduma, shikenan ka zama ɗan gunduma ne. So yana da dama in yanzu Mahmud Baba Maji a gidansu Yakubu yake kwana, wannan ba matsala ba ne. Matsalan shine dukansu a cikin gunduman Maji Daɗi biyu suke, kuma indigene ɗinsu nan yake region. Idan ba na yake region ba, doka ta ba da dama su yi takara ko ba ta bayar ba? In doka ta bayar, falillahi alhamdu. Kuma alhamdulillahi abun mu na tafiya akan tsari, kuma komai da ake yi din a tsare ake yin sa, wanda babu dama a ce maka wai INEC ne ta kama mu da wani nakasu ko kuma wani abu ko wani kuskure gurin fitowa takara.
Da wannan tambayan ka na farko, da tambayan da kai na biyu, da tambayan da kake yi yanzu na uku na maganar PhD sa, duk kwanon su ɗaya, tuwo ne da aka dama shi a kwano ɗaya. Dalili shine maganan babu fa abun zagi a jikin shi Wazirin Giade, babu abun zagi, yana da kyakkyawan mu'amala da mutane. Kuma ma kaddara ce maka PhD ma na boge ne, PhD ba na ƙarya ne, wani takarda ne ita constitution ta ba da dama ma ɗan ƙasa ya nemi mulki da shi, matakin gwamnati ko matakin sanata ko matakin reps ko matakin shugaban ƙasa? Wane ne ce sai ka yi PhD kafin ka yi shugaban ƙasar Najeriya, balantana kuma gwamna, balantana sanata? So ko da PhD ko ba PhD, mutum ne wanda ya cancanta a quality ta kowane ɓangare ya cancanta. Don haka yanzu kan ma in sai in ce maka ɗan jarida, mu ɗauki ita PhD mu ajiye ta a gefe, mu bar shi da zallan wazirinsa. Wazirin Giade ne ɗan takarar gwamnan Bauchi. Akwai dokan da ta ajiye shi? Don haka shi PhD ba wani abu ba cikin quality da ake nema na zama shugaban ƙasa ko gwamna ko wani abu mai kama da haka. Eh, kai tsaye abin da nake kira ga al'umman jihar Bauchi shine yana da kyau idan labari ya zo irin wannan mara tushe ɗin, su dinga taunawa, suna bibiyan mutanen da suke da ilimi a kai. Sannan kuma babban abin da nake so dama in ji hankalinsu a kai shine maganan katin zaɓe. Yau idan mutane sun kai guda 1000 suka fito suka ce sai Yakubu, sai Yakubu, sai Yakubu da ya ƙare a baki ne. Katin zaɓe shine mai muhimmanci. Su fita, kar su damu da zafin rana, kar su damu da lokacin da za su bata a gurin yin katin zaɓe, su fita su yi katin zaɓe, saboda domin mu zo mu ci gaba da wannan aikin alheri da shi Sanata Bala Abdulkadir Ƙauren Daular Usmaniya ya kafa ta, kuma yake son shi ɗansa Honorable Yakubu Adamu Wazirin Giade ya zo ya ci gaba. Zina so in miƙa godiya na musamman ga shi ubangidanmu, shi Honorable Kamilu Abubakar Ma'azu Shatiman Boto, saboda dukkan motsi da wasu abubuwan da suke gudana na wannan ƙungiyarmu da muke fafutukan taya ɗan takarar jam'iyyar APM mai alamar rogo a yaƙin neman mulki, shine yake ɗaukan nauyin abubuwa da yawa. Kuma ba zallan ƙungiya da yake ɗaukan nauyi ba kenan, akwai ƙungiyoyi da yawa wanda shine uban tafiyan, kuma akwai mutane ɗaiɗaiku wanda yakan jawo su da alherinsa. To kaga abun ayaba masa ne kuma abun a gode masa.
The Sardauna TV.
Hausan.